To fa ƴan uwa, na kawo muku bayanin wannan mata ne domin babu mai baka labarin gida kamar ɗan gidan.
Ɓaci a rayuwa yanzu. Ina tashi da safe wani namba ban ma san namban waye ba. Na kira namban baya shiga, aka tura min tsiraicin ta. Ni bana murna da tsiraicin kowa. Ni wannan abun na TikTok ya fara.
Sai a soka ga nononta, a fashe nonon, ƙugiyan ta fito. Sa'an nan wannan nonon shi ma a fasa shi.
Ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da bidiyon wata 'yar TikTok wacce ta kokanta akan tura bidiyon tsiraici. Duk da yake ban tantance nata ne aka tura, na wani ne aka turo mata, to amma dai ta bayyana a cikin bidiyon tana kuka, tana bayyana cewa tsiraici ba abu ne mai kyau, ita TikTok ɗin nan ya ishe ta, da dai wasu kalamai waɗanda ta yi waɗanda suke ishara da nadamarta game da shiga wannan saha ta TikTok. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin abin da dama malamai suke ta faɗakarwa akai, ake ta tsoratar da 'yan mata da zaura da wasu daga cikin matan aure game da haɗarin da ke tattare da wannan manhaja ta TikTok, cewa waɗanda suka ƙirƙiro ba su ƙirƙiro da wata manufa ba sai don su rusa tarbiyya, su sanya 'ya'yan musulmai da ma waɗanda ba musulman ba su koma zallar maguzawa. Wani fage ne da za a tallata karuwanci, a bayyana tsiraici, 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, kowane rukuni na 'yan iska ya samu damar da zai iya zuwa ya tallata manufarsa, ya yaɗa manufofinsa a cikin al'umma.
Assalamu alaikum. Ɓaci a rayuwa yanzu. Ina tashi da safe wani namba ban ma san namban waye ba. Na kira namban baya shiga, aka tura min tsiraicin ta. Ni bana murna da tsiraicin kowa. Ni wannan abun na TikTok ya fara isa na, wannan cin zarafi da cin mutuncin 'ya'ya mata ya fara isa na. Wallahi kan wanda ya ƙara turo min bana murna da shi. Ni TikTok yanzu sama-sama nake hawan shi nake yi. Wallahi saboda na fuskanci babu wani abu a cikin TikTok in ba rashin mutunci da tona wa juna asiri ba. Fi sabilillahi, in ka tona tsiraicin ƴa mace me za ka samu? Me za ka samu? Allah dai ya kyauta. Wallahi tallahi ku yi a hankali da mutane. Wallahi ku yi a hankali.
To fa ƴan uwa, na kawo muku bayanin wannan mata ne domin babu mai baka labarin gida kamar ɗan gidan. Kasancewar ita 'yar TikTok ce, ɗaya ce daga cikin mutanen da suka ɗauki wannan manhaja ta TikTok a matsayin wayewa, ci gaba. Ayar da zaka jawo musu ka ce musu haramun ne bai zama dole ta yi musu aiki ba. Hadisin manzon Allah da zaka karanto musu ka ce ga hukuncin bayyana tsiraici bai zama dole ya musu aiki ba. Kai duk wani nazari da zaka kawo musu a rayuwa game da haɗarin wannan manhaja ta TikTok, za su yi biris da kai ne, za su ɗauka cewa baka waye ba ne, ko kuma kai ɗan sa ido ne, kai ɗan tsurku ne, ko kuma baka so ka bar mutane su wala. To yau gashi ɗaya daga cikinsu ta ɗanɗana, ta ji kuma ta gani, ga irin kalaman da kuka ji tana yi. Kuma dama ire-iren waɗannan abubuwa ƙarshen su nadama ne. Ina mai tabbatar muku ba yanda za Allah ya ce kaza haramun ne wani ya je aikata kuma ya ce ya wanye lafiya. Ko ba daɗe ko ba jima sai mutum ya yi kuka da idonsa. Ko ba daɗe ko ba jima mutum sai ya yi nadama akan shiga cikin wannan abin. Da wannan ne muke kira ga 'yan mata da samari da zaurawa da matan aure waɗanda ke zuwa suna baje kolin tsiraici a TikTok. Wai har ma wannan manhaja ta TikTok ta zama wani guri da ake gasa ta ashariya da cin mutunci. Wannan ya fito ya salon zagi, gobe wancan ya fito yi. Wai ma har wannan manhaja ta TikTok ya zama wani guri da ɗan daudu zai zo yana tallata daudinsa, ya sa jan baki ya magana mata, ya yi abubuwa da yawa na luwaɗi, mata su zo su yi abubuwa da yawa na maɗigo, alamomin da suke nuni da cewa wannan ɗan luwaɗi ne, waccan yar maɗigo ce. Babu wani daga cikin masu yin wannan manhaja ɗin wanda zai ɗauki wannan a matsayin izina ya kiyaye wannan manhaja. A'a, sai dai wancan ya fito ya ce zai wa wannan martani, wannan ya ce zai wa wannan martani. Kuma martanin ba wai magana ta wannan abu ya haramta ba. A'a, martani da zagi da cin mutunci a tsakaninsu, wannan shine abin da suka sa a gaba. To fa tabbas nadama ma tana gaba kuma tana lahira matukan mutum bai tuba ba. Duk ɗan musulmi ya riga ya san hatsarin kallon tsiraici. Duk ɗan musulmi ya riga ya san cewa bai halatta mutum ya riƙa bayyana tsiraicinsa ga wani ba. Amma tare da haka mutanen nan babu abin da ya dame su suke yaɗawa. A cikin TikTok ɗin nan akwai 'ya'yan Hausa Fulani masu amsa sunan musulunci, za su zo su turo ƙirjinsu ana kallon Nonuwansu, ba sa kunya, ba sa tsoron Allah. Wasu za su juya baya suna karkaɗa ƙugu, babu abin da ya dame su, suna ganin babu komai. To idan mutum 1000 kina murna cewa mutum kaza ne suka kalla, an sa mutum 1000, 2000, 3000, 20, 30, 40, to fa ki sani adadin wannan mutanen duk sun yi zina da ke. Domin manzo Allah ya tabbatar mana daga cikin zina akwai zinar ido. To sun yi zina da ke kuma alhaki yana kanki, suna da alhakin kallon ke, kuma kina da alhakin koya musu, wato ba su damar fadawa cikin wannan zunubi. Duk kowanne daga cikin su alhakin da aka rubuta masa sai an rubuta miki daidai da abin da aka rubuta mai na zunubi, ba tare da an rage masa komai daga cikin zunubansa ba. To haka da yawa daga cikin mata suke zama 'yan wuta ba tare da sun sani ba. Sau nawa malamai ke tsoratarwa, sau nawa malamai suke faɗakarwa akan illar zinace-zinace da bai da tsaraici, amma kuma an yi biris, an yi watsi da nasihohin malamai. Bari mu sanya muku yanzu ma wasu daga cikin maganganun malamai akan tsaraici da haramcin kallonsa da zinace-zinace da irin ukubar da Allah subhanahu wataala ya tanadar wa matan da suke aikata zina da matan da suke bayyana tsiraici.
Malam, hadisi ne ingantacce. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hadisin yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma. Annabi ya ce akwai waɗansu 'yan wuta kala biyu, Allah ya labarta mini su, 'yan wuta ne, 'yan wuta ne. Annabi ya ce to amma ni dai ban taɓa ganin su. Daga cikinsu annabi ya ce akwai waɗansu mata kasiyatun ariyatun sun saka
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa madat hunayyatun, sa'annan sai wannan burakan ta ci gaba da tafiya da ni ‘yar tafiya kaɗan. Ya ce fa'iza ana bini sa'in, sai ga ni kicibis na cimma wasu mata yu'allakna bisu diyihinna, waɗanda an rataye su da nonuwansu, hangin ɗinsu aka yi da nono. Za a samu ƙugiya sai a soka ga nononta, a fashe nonon, ƙugiyan ta fito. Sa'an nan wannan nonon shi ma a fasa shi, sai a ɗarmaye giya ga ƙugiyar, sai a kai sama a yi hangin ɗinsu. Jini na zuba, suna ta harguwa, ga wuta ƙarƙashinsu, ana gasa su, suna cikin tashin hankali. Fasami ituhunna, sai na ji su ya sihina ilallahi azza wa jalla, suna ta hargowa, suna kuka, suna kira Allah ka raga muna. Qultu ya Jibrilu man ha'ula'in nisa, nace ya Jibrilu, wai waɗanne mata ne waɗancan, wani laifi suka aikata ma Allah har suka cancanci irin wannan azabar? Ƙala ya ce ha'ula'i zunatu min ummatika, ya ce wallahi waɗancan su ne mazinata a cikin al'ummarka. Ku kalli matanmu na yau, ku kalli yawan zinace-zinacen da ake yi, ku kalli tsiraicinsu, ku kalli bala'in da ake yi a yau. Ku shiga social media, ‘yar musulmi ta tuɓe tana ko kuma ta sa matsatsin kaya tana gwadin jikinta, ko wata kuma ta matsa nonuwan nata tana ƙoƙarin fitar da su, tana kaɗa nonon, tana kaɗa bayanta. To nonon za a sa mishi ƙugiya in kin mutu, tun ba a ta yi kiyama ba fa, rayuwar barzahu ce wannan. Kina mutuwa an turbuɗe ki, zuwa ajima za a rataye ki da nonon ki har yawmal qiyamati, kina na rataye. Kuma wallahi nin kiyama ana busa cikin kafo, kina dibawa haka ki ga fitinar da ke cikin kiyama, zaki manta da duk bala'in rataye ki da aka yi.
To yake yar uwa, idan kin san cewa irin wannan muguwar azabar shine tanadin da Allah ya miki bayan mutuwa, matakar baki daina bayyana tsiraici ba. A zo a soka kugiya a nonuwanki, a rataye ki a sama, ana babbaka miki wuta, ana miki bulala, ana zuba miki ruwan zafi. Menene zai kai ki kirka yin wannan? Ko ko wanda ya bada labarin wannan azabar da za a yi wa macen da ke bayyana tsiraici a zaton ki ƙarya yake? Ko ko wanda ya bada labarin cewa masu yin wannan abu na zinace zinace ƴan wuta ne a zaton ki ƙarya yake? Ko ko kin yarda da gaske yake, amma kina zaton in alkiyama ta zo Allah zai tausaya miki ya ƙyale maganarsa? To ki sani cewa kamar da na sha faɗi a baya, inda gaba ɗaya mutanen duniya za su haɗu akan aikata wani laifi da manzon Allah ya ce mai wannan laifin ɗan wuta ne, to fa Allah ba zai canja ba. Domin idan ya canja ya kunyata annabinsa kenan. Idan manzon Allah ya ce mai kaza ɗan wuta ne, ya faɗi hakan, sai kuma alkiyama ta zo kawai saboda kai zakakuri ne aka ƙyale ka, me hakan yake nufi? To kaga sai ki wa kanki hukunci, da ke da manzon Allah wa Allah ya fi so, da ke da manzon Allah wa Allah zai girmama, wa zai kunyata, da ke da manzon Allah wa Allah zai tabbatar da gaskiyarsa ranar gobe alkiyama. To ki sani In kin yi taurin kai, ki sani dubban mata sun yi taurin kai a bayanki, dubban maza sun yi taurin kai a bayanki, irin su Fir'auna, su Hamana, su Qaruna, matar Abu Lahabi, duka waɗannan matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut, duk sun yi taurin kai. Suna ina yanzu? Gaba ɗaya suna can suna kwankwadar azabar mugun abin da suka aikata. Yau kina ji da kunnanki, kina gani da idanuwanki, daga zarar an zare rayukanki sai abin da aka miki na sakamako. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya haska kirazan mu baki ɗaya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon.